Aya na 122 a cikin wannan sura ɗin mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi farkon aya na 123. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ya ce laisa bi amani.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ta'ala ce laisa bi amaniyikum, abun ba abun da kuke burata ba ne, wala amani Ahlul kitabi, kuma ba wai burin Ahlul kitabi ba ne, ba wai kowa burinsa ne ke cika a yadda yake so kawai da zarar ya buraci abu ba, a cikin ko musulmi da kuma su ahlul kitab da ma duk wani mutum. Allah ta'ala ce yadda lamarin yake, man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan abu mara kyau, aiki ba daidai ba, yujza bi, to za a yi masa sakayya da wannan aiki na shi. Wala yajid lahu min dunillah, kuma bai samu wani kuma bayan Allah ba, waliyan majibinci, wala nasira, ko mataimaki wanda zai taimake shi ya kuɓuta ba tare da ainihin ya fuskanci sakamakon aikinsa ba. Wannan aiki a wannan aya mai girma, kamar da Imamu Qatada ya faɗi rahmatullahi alaihi, ya ce Ahlul kitabi da musulmai da ma dai wasu su kowa wato sun yi iftikhari, ma'ana kaman alfahari wajen cewa kaman Ahlul kitabi suka ce wa musulmai, ai nabiyuna qabla nabiyyikum, annabinmu ya riga annabinku zuwa, wa kitabuna qabla kitabikum, littafinku ya riga namu sauko naku saukowa. Ma'ana an riga an saukar da Attaura kafin Alqur'ani, an riga saukar da Annabi Musa, shi ya riga zuwa kafin annabin ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai suka kama cewa fa nahnu aula billahi minkum, mun fi ku kusa da Allah, mun fi ku zama na Allah. Wannan shine alfaharin su da suke wa musulmai. To su ma ɓangaren musulmai sai suka mayar musu da raddi da cewa nahnu aula billahi minkum, a'a, wannan magana taku ba haka take ba, domin ku mun fi ku kusanci da Allah. Hujjan musulmai shine kamar haka, suka ce wa nabiyuna khatimun nabiyina, annabi mu shine cikamakon annabawa, daga shi ba wani annabi, don haka annabi mu wato ainihin ba tsaran naku ba ne. Wa kitabuna yaqdi alal kutubi allati kanat qabla, littafin mu yana hukunci, yana ba da shaida akan sauran littafai, ma'ana kamar ya shafe hukuncin sauran littafai da suka gabace shi. Kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhar rasulu wa anzalna ilayka alkitaba kai wa anzalna ilayka alkitaba musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, mun saukar maka da littafi ya Rasulullah mai gaskata littafan da suka gabace shi, mai kuma ba da shaida a kansu. To musulmai sai suka yi alfahari da cewa littafinmu ya fi naku, abun nan annabinmu ya fi naku, mun fi ku kusa da Allah saboda waɗannan dalilai. Dalilin shine ainihin ai annabinmu shine cikamakon annabawa, annabinmu a littafinmu daga shi ba wani littafin, kuma ya game dukkan sauran littafan. Allah ta'ala sai saukar da wannan aya cewa laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi, abun ba haka yake ba, wannan burin naku da kuke cewa ku ne kaza ba haka magana take ba, ko ma can ba haka ba ne. Ku dai sa hankali, man ya'mal su'an yujza bi, wato kowa za a mai sakamako ne sakayya da aikinsa. Abun a aiki yake ba a ainihin waye riga zuwa ba, abun a aiki yake ba wai wane ne daga shi ba wani ba. To kaga ashe ana lura da aiki ne ba wai girma ko shekaru ko kyan halitta da sauransu ba. To su ahlul kitab sun daɗe suna ainihin alfahari, ko dama alfahari kamar ɗabi'a su ce, kamar al'adar su ne, sun riga sun saba. Allah ta'ala sai ya ce wa man ya'mal min salihati.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Ubangiji ta ce wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya aikata aiki nagari kyakkyawa, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, ba maganan duba jinsi ko aikin ake dubawa, ba wai ana duba waye aikin ba, ikhlasi ake dubawa, ba ana duba daga wa aikin ya fito ba, a'a, mai aikin yayi ikhlasi, mai aikin yayi don Allah, yayi aikin mai kyau, aikin ya cika sharuɗan karɓuwa gun Allah Maɗaukakin sarki, an yi shi bisa yadda Allah ya ce a yi. To Allah ta'ala ce duk wanda ya aiki kyakkyawa a bisa yadda Allah yake so, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana cike da imaninsa, to lallai shi wannan fa ula'ika yadkhuluna aljannata, masu irin wannan ayyuka kyawawa za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, bara a ainihin zalunce su ba ko da ainihin wato ɗan kaɗan. Ma'ana duk ƙanƙancin aikin za a ba su sakamakon aikinsu. Kaga a baya ce man ya'mal su'an yujza bi, a nan ya ce man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa ko yawwa, to kaga an samu kwanciyar hankali. Shi yasa lokacin da ainihin wa man ya'mal su'an ta sauka, kafin wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa ta sauko, sahabbai da yawa hankalinsu ya tashi, musamman sai na Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da annabi ya karanta masa ayan, sai da sai na Abubakar ya ji bayansa ba za ta iya riƙe shi ba, ya yi ƙasa saboda tashin hankali da tsorata. Annabi ya ce masa, ya dai Abubakar? Ya ce, ya Rasulallah, to wane ne daga cikin mu baya sabo? In Allah ya ce zai saka wa kowa da sabo da yake yi, to wa zai sha a cikin mu? Wa zai haye? Manzon Allah ya ce, Abubakar, ai ban da kai. Wancan harwaya duk da malamai sun ce garibiya ce, to amma dai ana buga misali da ita don mu gane aikin ga alga yadda Allah ya ce a gaba, wa man ya'mal min as-salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. Za su shiga aljanna bara a ainihin zalunce su ba ko da ainihin ɗan kaɗan, ma'ana ko da ainihin da marfin ƙwallon dabino ne, ɗan wannan ledar mutum ya aikata saboda rashin kauri da rashin yawa, to Allah ta'ala zai saka masa da ladansa, babu ainihin tawaya, babu ainihin ragewa. Sai Allah ce man ahsanu dinan.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Ubangiji ta ce man ahsanu dinan, babu mafi kyan addini a gun Allah mimman aslama wajhahu, irin mutumin da ya miƙa fiskarsa lillahi ga Allah kakaf ɗin miƙawa. Mutumin da yake ya miƙa lamuransa ga Allah, ya shiga musulunci gaba ɗaya, to wannan shine mafi kyan musulmi a cikin musulmai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan wattaba millata Ibrahim hanifan, kuma ya bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe, wato ainihin wa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina. Wani irin addini ne na Annabi Ibrahim? Shine addinin musulunci, shine addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan addini shi Allah ya yi wa manzon Allah wahayi cewa ya bi, shine musulunci din mai karkacewa ƙarya, wanda yake babu shirka cikinsa. Shi yasa Allah ta ce wata ba millata Ibrahim hanifa, wanda ya bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe, ma'ana hanifan miƙaƙƙe, ma'ana hanifan mai kaucewa ƙarya. Kamar yadda Allah ta'ala ce inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Waɗanda suka fi kusa da Ibrahim su ne waɗanda suka bi Annabi Ibrahim. Sai kuma wannan annabi, wani annabi? Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma sai wanda suka bi shi, to su ne aulan nasu bi Ibrahim kenan. Kuma don ka gane wani annabi, wani addini Annabi Ibrahim yake yi, Allah ya faɗa: inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa ma kana minal mushrikina. Shi Annabi Ibrahim ya zama wato ainihin addininsa addini ne mai miƙaƙƙe, ummatan qanitan, wato shi al'umma ne wato mai kunuti, ma'ana mai yawan ibada. Sifa ce zuwa ga Annabi Ibrahim, mutum ne mai yawan ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan addinin da yake bi miƙaƙƙen addini ne. Walam yakun minal mushrikina, Annabi Ibrahim wato bai zama cikin mushrikai ba, bai yi wa Allah shirka ba ko da sau ɗaya. Shi yasa Allah ce wattakaza Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim baɗaɗi. In an ce baɗaɗi, daraja ce ƙololuwa wajen so, ta fi habib. Mun fahimta? In an ce khalil ya fi mai mahbub. Mafhum? Ƙololuwa ce ta daraja na so. Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana daga cikin bayi da Allah ta'ala ya yi wa irin wannan so a cikin bayinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu wannan, malamai suka ce saboda yawan da'a da yake wa Allah, kamar yadda Allah da kansa ya faɗi haka: wa Ibrahim allazi waffa, ko aka Allah ya ce da Ibrahima wannan da ya cika alkawari, da ya cika umarni. Annabi Ibrahim duk abin da Allah ya sa shi yi yake yi, baya mai wato ragewa, gaba ɗaya yake cika abin da duk aka sa shi yi, baya ragewa, alaihi salatu wassalam. Duk umarnin Allah, duk wata ibada, babu wani abu da ke shagalta shi daga barin umarnin Allah subhanahu wataala. Ƙarami ne umarnin ko babba ne, yaushe ya zo, duk sanda ya zo, yaushe ake son a yi, to a lokacin ake yin sa, ba ɓata lokaci. Babu wani abu da ke shagalta shi daga barin umarnin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya kira shi wa Ibrahim allazi waffa. Shi yasa Allah ce wa izibtala Ibrahim bi kalimatin fa atamma, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi zalimin. Lokacin da Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, Annabi Ibrahim bai tsaya wata wata ba, fa atammahunna, sai ya cika su. Daga cikin kalmomin akwai maganar kaciya a ciki. Allah ya ce masa ya je ya kaciya. Annabi Ibrahim shi ne fara sunanta kaciya. Bai ɓata lokaci ba, ya ɗau gatarinsa ya je tsakanin dutse da dutse ya sare ya yi wa kansa kaciya. Mun fahimta? Jini na fita, ya ce Allah na gama wannan, sai wani. Ba ɓata lokaci, da kansa ya ce ya Allah na gama wannan. Ya sa Allah ce fa atammahun. Duk waɗannan abubuwa da Allah ya sa shi, sun ce akwai yanke akai fa a ciki, sun ce akwai maganan tsaftace gashin gaba da rage gashin baki, fitra ɗin kenan. Waɗannan duk ya cika su, bai saba ba. Da haka Allah ta'ala ce fa atammahunna, ya cika su cip cip. To kaga da wannan aiki nashi da cika umarnin Allah da yake yi, Allah sai ya riƙe shi wata kazallahu Ibrahima khalila. Allah sai ya riƙe Annabi Ibrahim baɗaɗi. Allah ya faɗa inna Ibrahima, mun karanta ɗazu, kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa ma kana minal mushrikin. To waɗannan abubuwa su suka jawo masa daraja na samun wannan daraja ta baɗaɗantaka. Ibn Jarir ya ambata a cikin tafsirinsa wato sashin wasu ababaɗai da annabi, wani aikin da Annabi Ibrahim ya yi wanda yana daga cikin abin da ya ja masa wannan daraja ta baɗaɗantaka, Allah ya so shi. Ya ce wata ran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah wato Allah ya ce Annabi Ibrahim Allah ya kira shi Khalil ne saboda wata ƙadiyya da ta faru. An yi yunwa a yankin da Annabi Ibrahim yake, yunwa ta yi yawa, sai ya ce to lalle bari ya ɗau gararansa, buhunsa, ya tafi gun ashabul mausil, ma'ana wurin masu abinci, manoma, zai je samo wa iyalinsa abinci, ko kuma ya tafi can garin Misira ya je ya samo wani baɗaɗinsa, akwai wani abokinsa a can, ya je ya samo abinci. To da ya ce wa mutanen baɗaɗinsa su ba su san iyalinsa, ya ce zai je gun abokinsa ne ya samo musu abinci, ma'ana baɗaɗinsa, masoyinsa. Kawai sai ya fita.
Amma manufar fitansa shine zai je gun masu noma, manoma, ya ɗan bibbi, in ya samu na saya ya saya gwargwadon abin da yake da shi, ya dawo da shi wa gidansa. Annabi Ibrahim ya yi wannan fita, ya gama kwanakin da zai, ya gama yawonsa ya dawo, ya gama yawonsa kai ya dawo, bai samu abinci ba. To a hanyarsa ta dawowa ya kusan shiga gida, sai ce to yanzu sai ɗan yada zango a ɗan wani wuri mai ɗan yashi haka, yana hutawa, yana ta sake-sake, yanzu ya zai yi ya isa gida ba abinci? Gashi an yi ne ba a girka ba, gashi ya ce zai je kawo abinci, gashi ya tafi babu komai. Yana ta wannan tunani sai ya ce a me ma zai hana wannan jaka nashi ya cika ta da wannan yashin da wannan ƙasan? Kaga iyalai a farko in ma ya samu ba su yi bacci ba suka gan shi ne za su yi tsammani ba za su sare daga ganinsa ba. Ai sai koyi wannan shawari, ya cika gararansa da me, da ƙasa, gwargwadon abin da zai iya ɗauka. Yake nan ya jefa kan kafaɗa, ya kamo hanya ya tafi gida. Yana zuwa gida ya tarar da iyalinsa har sun yi bacci. Shi ma dama ga gajiya ko yayin yana yawo, ya aje abinci a matsayin ƙasa a matsayin abinci a cikin buhu, shi ma ya nemi inda zai kwanta ya huta. Kafin ya tashi iyalinsa ta riga shi tashi. Ashe ita da ta tashi ta zo ta ga garara na tsaye, da ta buɗa sai ta ga garin alkama ne niƙaƙƙe, gashi nan a cike. Ta kama girke-girke, ta yi gurasa, ta yi waye, ta yi waye, duk ta gama. Ta gama abinci ta tanada ta ajiye. Farka wanda zai yi sai aka yi gaga abinci an tanada an ajiye masa akan ma'ida. A'a, kafin ya fara ci sai ya ina kuka samo wannan garin? Sai suka ce ha, garin da ka kawo ne mana daga gun baɗaɗenka, gun kalilinka. Sai ce eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai, daga gun baɗaɗena ne, haka aka yi, na tuna. Wato waye baɗaɗen nasa? Shine Allah. Kaga Allah ne kaɗai mai iya yin wannan aiki. Ka ebo yashi ya zo ya zama mai fulawa, ya zama gari, sai Allah ko? Da aka yi ce daga nan sai aka kira shi, sai Allah ya kama kiransa wato ainihin Khalil, saboda tsananin sonsa ga Allah da kuma imaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da ya tabbata a Bukhari da Muslim cikin ruwayan Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi huɗubarsa ta ƙarshe, a cikin huɗubar manzon Allah ya ce amma badu ayyuhan nas, walau kuntu muttakizan min ahli al-ardi khalilan lattakastu Aba Bakr ibn Abi Quhafa khalil. Ya ku mutane, da zan riƙi baɗaɗe, to lalle da wanda zan riƙa a matsayin baɗaɗe masoyi na ƙarshe ko na ƙololuwa shine Abubakar ɗan Abi Quhafa. Yana nufin sai na Abubakar. Da wannan aka gane a cikin sahabbai babu wanda annabi ya fi so a cikin maza gaba ɗaya irin wa sai na Abubakar radiyallahu anhu. Ba mai kima mai daraja a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin Abubakar. Sai annabi ya ce walakin sahibukum Khalilullah, sai dai abokin naku, wato mai maganan shi ɗin manzon Allah kansa yake nufi, shi baɗaɗe ne na Allah. To tunda kai baɗaɗe ne, ba za ka riƙe wani baɗaɗi ba, Allah ne kaɗai ke riƙon baɗaɗi. Mun fahimta? Ba mai riƙon baɗaɗi sai wa? Sai Allah. To Allah ya riƙe ni baɗaɗi ni ma, ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah shi ma baɗaɗin Allah ne. Mafhum? Sannan annabi ya faɗi a hadisi ba ɗaya ba, ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah ya ce inna Allah takazani khalilan kamar takaza Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni baɗaɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim baɗaɗi. Hadisai da yawa sun zo kan haka, wanda yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da wannan matsayin shi ma abun Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wato baɗaɗantaka wata daraja ce ta ƙololuwa wanda ba kowa ke samun ta ba abun Allah Maɗaukakin sarki, sai bayansa na gaba-gaba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Abdullahi dan Abbas ya ce wata ran su ya so sahabbai sun zauna a majalisi ƙofar gidan manzo sallallahu alaihi wasallam suna jiran annabi ya fito. To kan fitowan annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka kama maganganu, suka kama ambato, suka kama hira irin na abun mamaki. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. A cikin wasu sai suka ce lalle a cikin halittun Allah su ba abun da ya fi ba su mamaki irin yadda Allah ta'ala ya riƙi Annabi Ibrahim baɗaɗe. Sannan wasu suka yi mamaki yadda Allah ya riƙi ya yi magana da Annabi Musa kai tsaye.
Ma'ana Annabi Musa ya samu daraja ta magana da Allah babu tafinta. Wasu ka ce to ai ga Annabi Isa nan ruhin Allah ne, kalmar sace, kun ɗin Allah ne, fakana babu uba. Mun fahimta? Wasu ka ce to ai ga Annabi Adamu, Allah ta'ala ce istafahu, Allah ya zaɓe shi, zaɓaɓɓen Allah ne. Suna cikin wannan irin maganganu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, suna ambaton irin darajoji na annabawan Allah a gun Allah. Sai Annabi kwatsam ya fito kansu sallallahu alaihi wasallam, wanda dab kafin ya fito ya ji irin hiran da suke yi. Annabi alaihi salam yana zuwa kala sai ce qasamitu kalamakum wa ta'ajjubakum, inna Ibrahima Khalilullah wa huwa kazalik, wa Musa kalimuhu wa Isa ruhuhu wa kalimatuhu wa Adamu mustafahu Allah wa huwa kazalik. Kuna ta cewa Ibrahim baɗaɗin Allah ne, haka magana take. Kun ce Musa kalimullah ne, haka magana take. Kun ce Isa kalimatullah ne, haka zance yake. Kun ce Adamu mustafahu Allah, wannan magana haka take. Sai Annabi ce wa kazalika Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama, to haka shi ma Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'ana shi ma Khalilullah ne. Wannan shi ma yana tabbatar da baɗaɗantakar manzon Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya ƙari da cewa ala wa inni habibullah wala fakar, ku ji matsayina gun Allah, babu ba alfahari nake ba, ina bayyana muku ne, ni abun ƙaunar Allah ne sallallahu subhanahu wa ta'ala. Wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon mai yin ceto, ni ne farkon wanda zai nemi ceto a gun Allah, wala fakar, ba alfahari nake gaya muku ba. Wa ana awwalu man yuharraku halqatal janna, ni ne farkon wanda zai buga wato ainihin ƙararrawar aljanna ta ƙofar shiga na aljanna. Wa yuftahu Allahu wa yudkhilniha, Allah ya sa a buɗe a shigar da ni, ma'ana ni ne farko wanda zai shiga aljanna. Wa ma'i fuqara almu'minin wala fakar, tare da wasu tawagan mu'minai babu alfahari. Wa an akramul awwalina wal akhirin yawmal qiyama, in kiyama ta tsaya na farko da na ƙarshe babu wanda ya kai manzon Allah matsayi, in ji shi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana bayyana mana ya ce babu alfahari a ciki. Wannan hadisi yana da ainihin hadisai da yawa wanda sashen su da yawa ingantattu, wato sun bayyana haka. Me yake nunawa? Da Allah ya ce wata kazallahu Ibrahim khalila, to wannan wata daraja ce wanda ba kowa cikin annabawan ma ya samu wannan matsayin ba, in ba irin su Annabi Muhammad din ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wato baɗaɗi ne na Allah. Wata kazallahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙi Annabi Ibrahim baɗaɗi. Wato baɗaɗe mun faɗi menene matsayin baɗaɗantaka. Wata kazallahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe shi wannan wato matsayin baɗaɗe. Baɗaɗe baɗaɗi shine so na ƙololuwa, so na ƙurin. Allah ta'ala ka so mu, Allah ka samu cikin bayanka wato ainihin masu ƙaunarka wanda kuma suke rabota da soyayyarka. Sai Allah ce walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Ubangiji ta ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, mallakan Allah ne abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya. Ma'ana gaba ɗaya bayan Allah ne, halittarsa ce, shi yake sarrafawa a cikinsu. Duk abin da ya hukunta ba mai cewa don mi a sama da ƙasa. Duk abin da ya hukunta ba mai sake tambaya mai cewa hukuncin nan bai yi ba, mai tada hukuncin Allah. Duk abin da ya aikata ba mai tambaya don me, saboda girmansa da ƙudurarsa da adalcinsa subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Wato ba don mulkinsa kaɗai ba, a'a, hatta adalcinsa. Duk abin da Allah ya sai ka ga duk wani tunaninka baka da tunani da yafi wannan abun daidai. Mun fahimta? Saboda adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anan walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah ta'ala yana kewaye da komai da komai, iliminsa ya san komai, ba abun da ke ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba abun da ke fakewa na aikin bawa ko da kwatankwacin ƙwayan zarra ne a cikin sammai da ƙasai, ƙarami ko babba, a duhu yake ko a fili, abun bai ɓuyan wa Allah. Wannan kaɗai ya ishi mu gane girman Allah da ƙudurarsa. Yanzu ka duba duk saututtuka da muryoyi da ƙararraki da ke faruwa, Bai hana Allah ya ji abun da ka faɗi a sirri. Bai hana Allah ta'ala ya ga abun da kai a cikin duhu duhu. Bai hana Allah ta'ala ya ainihin ga motsinka da abun da idonka ya kallata. Hatta satan kallo in kai, Allah ya sani. Satan kallo in kai, Allah ya sani. Duk wani halitta in ta motsa, Allah ya sani. Mu fahimci wannan jama'a, mu gane kudurar Allah yadda yake. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Allah yana kewaye da komai da komai, ba abun da yake wajen ilimin Allah, babu shi. Motsi wannan magiftan naka na ido in sun yi kyalla haka, Allah ya sani. Haka na kowa in yi kyalla ya sani, in ba su kyalla ba Allah ya sani, tunda da izinin sa za su kyafta da. Sai da izinin Allah za ka iya kyafta idonka, sai da izinin Allah za ka iya ɗaga hannunka, za ka iya furta baki magana a bakinka, za ka iya ɗaga ƙafarka ka yi tafiya. Shi yasa Allah ta'ala ya san komai da komai, motsi da shiru, aiki da magana, duk abin da aka yi Allah yana kewaye da wannan. Shi yasa mutum ya sani duk abin da yake din Allah ya sani, kuma zai mai hisabi da wannan aikin, kamar yadda ayan farko da muka tashi akai ta yi bayani. Sai Allah ta'ala ya ce wa yastaftunaka.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب، وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yastaftunaka fin nisa'i, suna neman fatawa a gunka dangane da mata, me matsayinsu. Qulillahu yuftikum fihinna, ce musu Allah zai ba ku amsar fatawanku dangane da mata. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, duk abin da ake karanta muku a cikin littafi wanda Allah ta'ala ya ambata, wato ainihin to wannan shine hukuncin tsakaninku, kamar da Allah ce wa in kiftum Allah tuqsidu fil yatama fankihu ma daba lakum minan nisa'i a farkon suran ko. In kun ji tsoro ba za ku yi adalci ba dangane da marayu mata, to shikenan Allah ya ce ku bar su su aure wanda za su kula da su da dukiyarsu, kar ku aure su don ku cinye musu dukiya. Ku bar su je su aure wanda za su kula da su, sannan ko kuma ku je ku aure wasu daban, ga mata nan birjik, kar ku saɓi Allah dangane da wato akan biya wa son zuciya. Da haka Allah ta'ala ce wa ma yutla alaikum fil kitabi, da abun da ake karanta muku a cikin littafi na dokokin su marayu, to ku bi wannan dokokin, su ne hukuncin. Fil yataman nisa'i, a cikin wato marayu mata, allati la tutunahunna ma kutiba lahun, waɗannan da ba kwa ba su abun da aka farlanta musu na gadon su. Wa targabuna an tankihuhunna, kuna kwaɗayin ku aure su don ku mallake su da abun da suka mallaka na gado. Allah ta'ala ya ce ku yi yin hakan lalle kure ne mai girma, yin hakan kuskure ne, yin hakan saba wa Allah ne maɗaukakin sarki. Da haka ku bar su ku je ku aure wasunsu, shi ya fi muku. Allah ya ce wal mustada'afina min al wildan, haka ma masu rauni cikin yara ƙanana ba kwa ba su haƙƙin su. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, abinda Allah ya ce shine ku tsaya ku yi adalci wa marayu, mazan su da matan su, manyan su da ƙananun su. Wa ma tafalu min khairin, ku sani abinda kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah kana bihi alima, Allah madaukakin sarki ya san wannan abu kuma zai saka muku a kai. Wato a jahiliya na farko mace ba ta gado, yara da mata duka ba sa gado, mata ma gaba ɗaya. Mun fahimta? Abin da ake yi shine mutum hikimar da zai yi in yana son ya gaje dukiyar maraya, wato ya mace ga marauniya, marainiya, to sai ya ainihin in aka ainihin mace kai ba ta gado, macen aure ba za ta gado mijinta ba.
Marainiya kuma mai kuɗi sai a ɗauke ta a haɗa mata, a ɗauki wakili sai a ɗau a bata, ma'ana mai riƙo kenan ko, da dukiyanta duka. To a lokacin sai ya zamana ka ga mutum in yana son ya cinye dukiyar, in ta ɗan fara girma sai ya lallaɓa ya aure ta. Ya aure ta ne ba don komai sai don dukiyan da take da shi ya cinye. Allah ta'ala ce to wannan ba daidai ba ne ba, kar ku yi haka don ku cinye musu dukiya, ku bar su ku je ku auri wasu mata ɗin, shi ya fi muku alkhairi, ku ba su haƙƙinsu. Yara ƙanana ku ba su haƙƙinsu, ku ainihin bawa yara gado, ku bawa ƴaƴa gado, kamar yadda Allah ta'ala ya ainihin faɗi a Ƙur'ani, lizzakari mislu hazzil unsayni yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasici dangane da ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayayn. To aje a raba musu dukiyarsu a bisa wannan tsari da Allah ya raba. Wannan shine fatawar da Allah ta'ala ya amsa dangane da amsar abun nan fatawar da kuka yi. Da haka su ko marayu sai Allah ya sake jaddadawa, idan akwai marainiya a hannunka to lalle ka tsaya ka mata adalci, ka ainihin kyautata mata. Idan tana da kyau da kuma dukiya, sai ka ga mutum bai bar ta ba ta auri wani, saboda me? Ya mallake ta da abun da ta mallaka. Sai Allah ya ce to ku sani wa ma tafalu min khairin fa inna Allah kana bihi alima. Duk abun da ku aikata na alkhairi to fa Allah ya sani. In kun bi umarnin Allah, Allah ya sani, zai saka muku akai. In kun saba, Allah ya sani, zai saka muku akai. Wannan yana nuna mana tsarin riƙe maraya ko mareniya da dukiyanta abu ne wanda yake da ainihin dokoki da ka'idodi, wanda wajibi ne mutum ya bi wannan don ya samu ya tsira gaban Allah Maɗaukakin sarki. In mutum bai bi ba to lalle zai iya faɗawa hatsari, don mace shi dukiya maraya yana da hatsari ƙwaran gaske. Allah ya gaya mana, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyar marayu da zalunci ba bisa haƙƙi ba, to suna ciwa kansu wuta ne, kuma da sannu za su shiga wato sa'ira gobe kiyama in suka mutu haka ba su tuba ba, ba su bai da haƙƙi ba, ba su gyara ayyukansu ba, ba su gyara halinsu ba. Da haka shi maraya yana da ainihin albarka da alkhairi ƙwarin gaske, amma fa ga wanda ya bashi haƙƙinsa, ga wanda ya kula da shi yadda ya kamata ya shari'a ta tanadar. Amma wanda ya takura masa, ya ƙuntata masa, to shi ko zai haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ce wannan imratu.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ta ce wa in imra'atun khafat min baliha, idan mace ta ji tsoron, wato tsoro daga mijinta, ta ji tsoron nushuzan, wato ainihin ƙauracewa da ƙin ba da haƙƙi, au iradan ko kaucewa, ma'ana ƙauracewa da juyawa baya, ko ma abun zai iya kai ga saki a da rabuwa. Allah ta'ala ce to fala junaha alaihima, babu laifi tsakaninsu shi mijin da matan, an yusliha bainahuma sulhan, su yi wata yarjejeniya ta sulhu a tsakaninsu yadda za su ɗore zaman su ya ɗore, ba son ake a rabu ba. Mun fahimta? Allah ya ce wa sulhu khair, ai sulhu shi yafi alkhairi. A wannan gaba wato shi Allah ta'ala na ba mu labarin cewa an shar'anta wani lokaci ana samun nufur daga shi miji ko daga mace. Nufur shine wani lokaci haka kawai na mutum zai ji mace ta ishe shi, zai ji kawai ta gundure shi, zai ji kawai bai iya zama da ita ba, ko kuma zai ji kawai yana zama da ita ne don wani dalili amma bai iya bata haƙƙinta, kawai don ta fita ransa haka kawai. To a irin wannan in mace ta gane da mijinta yanzu fa ya fara juya mata baya, ya fara fita harkanta, ya fara nuna bai tare da ita, to in tana da hankali Ba ta da hankali za ta yi ba, a'a, ta yi ƙoƙarin neman hanyar da za a bi su ci gaba da zama ɗin, shi ya fi mata alkhairi. Kuma in suka yi yarjejeniya tsakaninsu, ko in ta fahimci ga wani abu ne da ya sa take yi ko take matsa mai a kai, to ta rage mai wannan nauyin, babu laifi a kai. Mun fahimta? Wataƙila shi kawai ta gundure shi don yanzu kasuwa ya matse, kullum yana ganin sai ya ba da 1,000 a cefene. Mun fahimta? Don wannan ya sa ya ƙita. Ita ko in tana da kafkaf ɗinta, to ta ce da yanzu mai gida na ga gari ya matse, ka ke ba da 500 biyar, ka rage mai 500. Take matsewa, take hikima da 500, take ciko da nata aljihun don a zauna lafiya. In suka yi irin wannan tsarin babu laifi. Mun fahimta? Ko kuma kamar yadda ya faru da Sauda bintu Zam'a, lokacin da ta ga shekaru ya zo mata, matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mace ce mai jiki sosai, tana da jiki da yawa. Kun san mace mai jiki in girma ya fara zuwa tana zama kaya sosai a wasu lokuta. Ga girma ya fara zuwa, ga jiki da yawa, ga nauyin jiki, ga abubuwa da yawa. Sauda sai ta fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu in ya zo ɗakin ta kamar bai sakewa sosai, baya walwala sosai, bai jin daɗin wurin sosai. To sai ta ji tsoron karfa hakan ya ja mata annabi ya sake ta. Da ta fahimci akwai matsala, sai ta nemi sulhu ita da kanta. Sai ta duba ta saita ta ga a matan annabi wacce annabi ya fi walwala da jin daɗi in yana gunta, sai ta ga Aisha ce. Babu matan da annabi in yana ɓangare ta ko in ranar kwananta ne suke ganin sa da nishaɗi irin da na Aisha. Akwai wannan ko? Duk namiji mai mata biyu, uku, huɗu, akwai wacce daga ci zaka ga ran da yake ɓangaren ta yafi sakewa, yafi jin daɗi, yafi wato samun kwanciyar hankali a ɓangaren ta. Haka Allah yake abu, ba wai yin mutum ba ne. To Sauda da ta fahimci annabi alaihi salam hankalinsa ya fi karkata a nan gunna na Aisha, kuma ta fahimci fa in aka ci gaba da tafiya a haka bata nemi wani hanya ba, wata ran annabi zai iya ce mata ko ya sake ta ko wani abu. Sai ta ga da ta rabu da annabi gwanda ta zauna annabin kada ya ma ya sake shiga ɗakinta, ta mutu dai tana matansa, shine burinta. Ita da kanta ta nemi sulhu, ta ce ya Rasulallahi, ina roƙonka da Allah kar ka sake ni, duk yadda na gundure ka, duk yadda na ishe ka, ka bar ni ƙarƙashin aurenka, mutu a aurenka, mutu a matanka. Kwana ne dai ni na kyautar da kwana na ga Nana Aisha. In ka tashi duk ranar kwana na ka tafi ɗakin Nana Aisha, na yafi. Haka kuma aka yi, annabin sai ya amshi haka, kaga ya halatta kenan. Annabi sai ya yarda da wannan ka'ida da wannan sulhu, kuma shi kenan ta ci gaba da zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta mutu. Annabi har ya bar duniya bai sake ta ba. To kaga wannan shine sulhu din kenan. To duk wata hanya irin wannan da ya halatta, dama haƙƙinta ne, ita ta manyanta. Duk mace da ta haura shekara 50 da wani abu, namiji bai dame ta sosai ba in ba bala'iya ba ce, ko ta tinkari 60, me za ta yi da namiji? Yanzu ba maganar namiji ne a gabanta ba. To tun da haka ne, me zai sa ta matsa wa mijin ko ta yadda a sake ta? Ba za ta yadda ba in tana da hankali. To wannan irin sulhu ya halatta in ji Allah subhanahu wataala. Wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha. Allah ya ce wa sulhu khair, sai sulhun shi yafi alkhairi akan a samu rabuwa ko a samu rashin jituwa na dindindin. Wa uhdiratil anfusu shuh, Allah ta'ala ya ce shi rai yana da ainihin alshuh, yana da ainihin kwaɗayi da wani irin shauƙi. To irin wannan da zaran ya kauce a kanki, in kika fahimta in baki yi wasa ba, to sai a samu me, sai a samu matsala. Don haka sai ki dage ki samar wa kanki mafita, ki samar wa kanki wato sulhun da zai kawo miki ɗaurewa akan aurenki. Wa uhdiratil anfusu shuh, Allah ta'ala ya ce wa in tusinu, idan kuka kyautata zamantakewanku, kuka gyara, wa tattaku, kuka yi takawa, kuka kiyaye ma'ana dokokin Allah a wannan zamantakewa, to fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa kuma akai zai saka muku. Wannan shi yafi kyau, hakan shi yafi dacewa akan a bari zamantakewa ya lalace. Wannan wata dama ce ta ainihin mai sulhu da gyara zama da Allah ta'ala ya ba wa ma'aurata. Sai Allah ta'ala ce a gaba.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ta'ala ce walan tastati'u, har abada, lan bara ku taɓa iyawa, an ta'dilu bainan nisa'i, ku daidaita son matanku a cikin zukatanku ba, bara ku iya ba. Walau harastum, ko kun so haka, ko kun yi kwaɗayin haka, ko kun yi himmar haka, ba zai yi ba. Wannan ayan, wannan karatun, wanda ke auren sama da mace ɗaya shi zai fi gane karatun, amma mai mace ɗaya ba lalle ya gane me ake faɗa ba. Mun fahimta? Mai mata biyu, uku, huɗu, nan take zai gane karatun a take shi, ba ɓata lokaci. Allah ce ba za ka taɓa iya daidaita son matanka a zuciyarka ba, ba za ka taɓa iya ba, don ba yinka ba ne har abada fa, haka Allah ya ce. Don haka Allah ce wala tamilu kullal maili. Duk da haka ne to kar ku karkata dukkan karkata zuwa ga wacce zuciyar kuɗin ya fi karkata gare ta, ku bar ɗayar, kar mu alfa ruha kal mu'allaka, ku barta kamar ragaya a madafi ko a ainihin ajiyan aje a ɗakin aje abinci. Allah ya ce wa in tuslihu, in kuka yi sulhu na matsalan da ta taso tsakaninku, wa tattaku, kuka yi takawa a zamantakewanku, fa inna Allah kana ghafuran, Allah mai gafara ne, rahima, kuma mai jin kai ne. Allah sai ya gafarta muku abun da ya gagare ku kuma ya muku rahmarsa subhanahu wata'ala. Ma'ana a nan Allah na gaya mana, ya ku mazaje, ya ku mazaje, ba za ku iya daidaita son mata tsakaninku ba har abada. Dole akwai tafawud a cikin hub, a cikin soyayya. Dole akwai tafawud a wurin hatta motsa sha'awa da jima'i kansa. Akwai macen da a cikin matanka da ka je ko ba ta yi wani abu sai ka ji kawai kana buƙatanta, saboda ranka na son ta, saboda irin tactics ɗinta, ta san yadda take yi da kai, ta san yadda abubuwan da take tarbanka da shi a ɓangarenta. Da ka je sai ka ji wani nishaɗi wanda baka samu a ɗayan ɗakin. Mun fahimta? Ko kuma don cewa zuciyarka kawai nan yake so, mafhum? Ko don cewa yanayin halittanta ko wani abunta ko magananta kawai yana ɗaukar hankalinka, sai ka ji ka kana su. Akwai abubuwa da yawa da ke bambanta irin wannan a zuciyar ɗan adam. Don haka Allah ta'ala ya ce ba za ku taɓa iya daidaitawa ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Abdullahi dan Zaid wanda na Aisha ta rawaito, manzon Allah idan ya kawo abu a matansa, in ya tashi yakan raba ne daidai wa daida. Adalci kenan ko? Duk wani abu na abinci, na sutura, na dukkan hawa'ij, kayan buƙata, annabi yakan raba wa iyalinsa daidai daidai. In ya gama rabon daidai daidai sai ya yi addu'a ce Allahumma haza qasmi fi ma amlik fala talumni fi ma tamliku wala amlik. Allah, ga rabona a abun da zan iya, na yi daidai yadda zan iya. Ya Allah, kar ka kama ni a raba abun da wato ainihin ba ni nake da ikon raba shi ba, ma'ana zuciya da so. Allah, kar ka kama ni don na fi son wance akan wance a cikinsu, don raba so kai kake yi ba ni nake yi ba. Da haka lalle ka sani baran iya daidaita tsakaninsu a so kamar da na daidaita tsakaninsu a wurin ba da haƙƙi na abinci, ba da haƙƙi na sutura da sauran buƙatu ba. Haka Allah, kar ka kama ni da abun da ba mallaka ta bace, kai kake da abun. Haka manzon Allah ke yi sallallahu alaihi wasallam. Wato ana nuna mana da Allah ce wala tamilu kullal maili wa tazara kal mu'allaqa, ko da dai zuciyarka ya fi son wance, zuciyarka ya fi natsuwa da wance, to wannan ma wancan tana da abun da ta toshe. Haka abun yake. Akwai abun da ta zama wancan ba ta da shi, tana da shi, to yi haƙuri da ita a haka. Sannan a zahirin rabo ka yi adalci, shine ma'anar magana ɗin ko. Kuma wancan ɗin ko da dai ba ka son ta sosai, to dai ɗan kashi 50 ɗin da kake jin ta, to bukatunta yake biya mafu take jin ita ma mace ce. Kar ka mai da ita kamar baiwa ko boyi boyi a gida, kar ka mai da ita kamar ƴar aiki aikace aikace, sai dai kawai amma aiki a shimfiɗa ma gado kullum ka zo ka haye ka kwanta ka yi bacci, a girka ma abinci ka ci ka fita, ita ba ruwanka da ita kwata-kwata. To kar ka yi haka. A ce ba za ka yi zauna da kai hira da ita ba ko da kaɗan, ba za ka mata dariya ba, ba za ka ebe mata kewa ba, Ba za ka biya mata buƙatar ta ta matantaka ba sai iya wancan kawai. Kar ka yi haka. In ka yi haka, Allah sai ya kama ka a matsayin azzalimi. Manzala ya faɗi matsayin wannan: man kana mutazawwijan bi imra'atani fa mala ila ihdahuma dun ukhra. Duk mutum da ke auren mata biyu sai karkata gun ɗaya ya ƙyale ɗayan, manzala ce ja a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'il, zai zo ran tashin kiyama da shan inna mai kambale. Duk mutumin da ka gansa ya zo ran tashin kiyama da paralyze, to azzalimi ne a gidansa. Yana auren mace ɗaya ko biyu, abu nan biyu ko uku, ya bar ɗayan ko biyun, ba ruwansa da su, yana zaluntar su, to zai zo ran tashin kiyama a karkace, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce nan: fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaqa. Wato ainihin kar ku bar ɗayan ta zama kamar ragaya a kicin, a madafa, a ɗakin ajiye ajiya. Mun san ragaya ko? Abu ne mai amfani, amma kuma yana can ƙurel a madafi kamar bai da amfani. A su daddawa, su magi duk suna ciki, wanda sai da su miya ke daɗi, amma sai a je a rata can a manta da shi kamar bai da fa'ida, amma kuma fa'ida ne da shi sosai. In ba ɗauko abubuwan da yake cikinsa ba, miya abinci ba zai ciwu ba. To kar a yi mai da mace haka, sai lokacin buƙata kadai ake tinkarar ragaya ko? Amma za ka ga hayaki ne, menene abun dattin kicin ɗin nan, yana yana ɗin nan duk a jikinsa, a ta saman ba a gyara shi ba, a damu da shi ba, amma kuma kayan amfani ne a cikinsa. In amfani ya taso za a ɗan ɗauka, a miƙa hannu a ɗauko, a ɗauko, ba a damu ma da ko kakkaɓe shi mai kyau ba. Annabi ya ce, Allah ta'ala ce to kar a yi haka, a bata haƙƙinta, a yi ƙoƙarin faranta mata, a yi ƙoƙarin nuna ita ma macin aure ne, duk da zuciya ɗin ga inda ya fi karkata. To in kai haka, Allah bai kama ka da karkatar zuciyarka ba, saboda shi zuciya mallaka ne na Allah, ba naka ba. Allah ta'ala ce in kuka gyara ɗin, kuka yi takawa ɗin, to fa inna Allah kana gafurar rahima. Sai Allah ce walan wa in yatafarraqa.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Ubangiji ta'ala ce wa in ya tafarraka, hali na uku kenan ko? Hali na farko mun ji maganar sulhu. Mun fahimta wa nimratun kafar min bari nushuzan aw iradan ay sulhu. Hali na biyu shine walan tastadi'u. Dama abun haka yake. Mace ita ma in ta gane ga yadda mijinta yake, ga inda ya fi karkata, bai kamata ɗaga hankali ba. Akwai wauta, akwai wawaye cikin mata ko? Ma'ana wata ta san mijinta ya fi son wancan, wai wannan sai ɗaga mata hankali. Ta san mijin wani lokacin in yana can wurin ya fi jin natsuwa, amma sai ta ɗaga hankali. To bai kamata ta ɗaga hankali ba in tana da wayo. Wannan yin Allah ne, me ya kamata ta yi? Ta ci gaba da yin abun da ita ma za ta ja hankalinsa, ita ma akalla zai ke sauraranta. Shine ka'ida. Mun fahimta ga mace mai wayo, mafhum? Ba ta isa ta zo ta ce wai ai ɗakin can na ji kayi dariya jiya, ni ka zo baka min dariya ba. A'a, to ke ki samo labarin da zaki bashi dariya mun, ko ba ita ce mai wayo ba? Ai na ji har ƙarfe 12 kana motsi jiya baka yi bacci ba, ni kuma ka zo ƙarfe 10 ka kwanta. To ki abun da zaki sa shi hira mana ɗakin ki, ba shine hikima ba? Tunda dai ya zo ɗakin naki, ba wai bai zo ba. Mutum ya hira kowa ya danganta wani irin tsari me kika tattala ne ai ko? In kin tattaro abubuwa da zaki ɗau hankalinsa ki nishaɗantar da shi, sai ya kai ƙarfe 2 ma bai bacci ba, ko ba ka ba ne ba? To amma ya zo kawai shikenan kina can ba ruwanki da shi. Ya yi ƙoƙari ya ɗan yi wankansa, ya ci abincinsa, ya dawo, kina sungullanki. Dama ya ɗebo gajiyansa ko na leburancinsa na rana, me zai jira kuma? A'a, ba sai ya ta baccinsa ba, ko ba ka ba ne ba? To ashe abun ba haka, shi yasa Allah ya ce me mataki na biyu kenan. To yanzu mataki na uku din shine akwai yiwuwar sulhun ya gagara, akwai yiwuwar wancan zaman daidai wa daidan a dai an san gashi zuciyan ga inda ta karkata, amma dai kana ƙoƙarin haƙe shi ma ya zo ya gagara. To in abu ya ci ya ƙi cinyewa, me za a yi? Dole rabuwa ne ko? Shine Allah ce to rabuwan in ta zo, wa in ya tafarraqa, in abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya kai ga suka rabu, to fa yughnillahu kullam min sa'atihi, Allah zai wadata kowa da yalwansa. Ita Allah zai bata miji da ya dace a je a zo, Haka shi ma Allah zai musanya masa wata wato a gurbinta. Wa kana Allahu wasi'an, Allah mai yalwa ne, hakiman kuma mai hikima ne. Wannan shine hali na uku kenan. Hali na uku, kamar yadda Allah ya ce wa in kiftum shiqaqa bainihima a baya can, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Ko kaga in an kai wancan mataki, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne kenan, an yi an yi abu ya gagara, to sai a turo alƙalai. To shine in an kai waɗancan matakai duka abu ya gagara, aka kai ga rabuwa, to ga matsayin nan dama rabuwar yana iya zama mataki na sama wa kowa sauƙi a tsakanin ma'aurata. An halatta rabuwa ne saboda lidaf'i darari baina zawjain, idan cutuwa ya yi yawa a tsakanin ma'aurata, ko dai ɓangaren shi mijin yana cutuwa da zama da ita, ko ita tana cutuwa da zama da shi, to sai Allah ya ce ai saki a rabu don kowa mai ya huta. Kai ka daina, mai cutarwa ya daina ɗaukar zunubi, shi mai cutuwa kuma ya daina cutuwa. To shi yasa Allah ya ce wa in yatafarraqa, in suka rabu, yughnillahu kullam min sa'atihi, Allah yakan yalwata kowa da yalwansa, don Allah mai yalwa ne. Wa kana Allahu wasi'an, Allah mai yalwa ne. Akwai maza da yawa, zai haɗa ta da wani, akwai mata da yawa, shi mijin Allah zai haɗa shi da wata, kowa sai ya samu daidansa kenan. Hakima, Allah mai hikima ne. Akwai hikimar Allah cikin haka, aka ba da dama iri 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 iri. Idan abu ya gagara, to sai a je mataki na ƙarshe kenan. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya gafarta mana. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, sai gobe. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu da kai kure, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.